Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani shirin Rana Mudun Aiki. Kamar yadda muka ambata tun farko, shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da ke yin bayani dalla-dalla dangane da gagarumin nasara da aka samu a tsawon shekaru 5 na jagorancin Shugaba Muhammadu Buhari. Sannan kuma har ila yau a duniya a ga ɗabi'arta ba ta rabuwa da ƙalubale. Shirin Rana Mudun Aiki yakan taɓo wato ainihin ƙalubale da ake samu wato jifa-jifa a gwamnatin a fuskoki daban-daban, da kuma zama da masana da 'yan siyasa game da waɗanda suke bibiyar al'amuran yau da kullum don tattauna waɗannan batutuwa da kuma nemo hanyar warware su da shawarwari ga ita gwamnatin ta Shugaba Muhammadu Buhari. Shirin da sanata mai kishin ƙasa wato Abdullahi Adamu daga jihar Nasarawa, sannan Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku wannan shirin. Ni kuma da zan gabatar da shirin, sunana Muhammad Isiyaka Usman. A yau tare da ni don gabatar da shirin ina tare da matashin ɗan siyasa wato Alhaji Bala Usman, wanda suka taho tun farko tare da Shugaba Muhammadu Buhari a cikin duk gwagwarmayar da suka yi na tsawon shekaru aru-aru kafin a ƙarshe nasara ta tabbata a gare su. A yau, kamar yadda aka sani a baya, mun kasance muna tattauna al'amura ne da suka shafi ci gaba da kuma ƙalubale. To babban ƙalubalen da wato kusan duniya ta tsinci kanta a ciki da ita Najeriya wato ba su wuce batun ƙalubale na wato ainihin annoba ta coronavirus, COVID-19 a turance kamar yadda aka kira ta. To a cikin haka ne wannan annoba ta ɗauki hankulan gabaki ɗaya wasu harkoki da suka shafi duniya na siyasa, tattalin arziki, zamantakewa da wato ainihin ɓangare na addini. To akan haka ne zan tattauna da wato Malam Bala Usman a matsayinsa na gogaggen matashin ɗan siyasa, da kuma za mu duba wato halin da Najeriya take ciki ta mahangarsa da kuma abin da yake faruwa a wato ainihin fage na jam'iyyar APC da kuma yadda jam'iyya take ba da gudunmawarta da gwamnatin tsakiya ta Shugaba Muhammadu Buhari don ganin an kawo ƙarshen wannan annoba. Malam Bala Usman, barka da shigowa zauren Rana Mudun Aiki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum.
Malam Bala Usman, wato ƙasa ta tsinci kanta a wani hali wanda kuma ba za mu ce Najeriya kaɗai ba ce, kusan duk duniya wannan wato bala'i na annobar corona ya shafe ta, inda ya shafi gwamnatoci, ya shafi 'yan ƙasa ta kowace ƙasa, ya shafi al'ummar duniya baki ɗaya. Lokacin da wannan abu ya faro daga Wuhan, wanda ba a taɓa zaton zai shigo ya tsallako ita kanta China ɗin balle ya mamaye duniya ba, ya ka riski wannan abu da farko, ya kuma kake riskarsa a yau idan ka haɗa tarihin faruwar wannan cuta kamar watanni 3 da suka wuce da abin da yake faruwa a yau a Najeriya?
Jama'a, assalamu alaikum. Ai wannan cutar coronavirus wanda aka fi saninta COVID-19 a turance, babu abin da ya tama duniya hankali a cikin shekarun bayan nan da ya wuce ta. Hankalin duniya, ko yaƙin duniya da aka yi, hankalin duniya bai tashi ba kamar yadda ya tashi yanzu. Gaskiyar magana shine ai da abin ya tashi daga Wuhan, ba wanda ya ɗauka cewa zai zo mamaye duniya cikin ƙaramin lokaci. Yanzu in ka duba a duniya yanzu haka, mutanen da yanda kullum mutuwar da aka yi da ƙasashe, kamar a duba da ka ɗauka kamar New York a ƙasa America, mutanen suka kamu da wannan ciwon ya fi ma duk wani ƙasar duniya da aka samu, wajen mutane 160,000 ne a yau. To kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba. Mu kuma nan ƙasar, Allah dai ya taimaka da ba mu kai dai irin ba ta shigo ta yi ƙarfi irin yadda ta yi a wancan ƙasashen ba. Amma dole dai akwai abin damuwa, saboda kullum in ka duba, kullum yau muna da mutane wajen 305 kullum. Yanzu muka tashi waye ga sabon labari za mu ci. Yanzu ta ma shiga jihohin da bata shiga ba, ba a san da ita ba da. To abin kaga tafiya ke, ya kamata kuma dole hankalin gwamnati tarayya ya tashi. Shi yasa ya kamata a yi duk abin da za a ga cewa waɗannan mutanen da suka shigo da wannan ciwon an same su, kuma waɗanda suka yaɗu da suka yi mu'amala da su duk an same su, aka katange su a waje ɗaya, wanda shine ake kira isolation a turance, don a samu kuma a ci gaba da kuma Waɗanda kuma aka katange, in a ci gaba da taimaka masu da magunguna da abinci da kuma duba lafiyarsu.
To Malam Bala Usman, mu koma baya kaɗan mai bita dangane da wato jawabin shugaban ƙasa da a satin da ya gabata, wanda a ciki ya fito ya wa wato 'yan ƙasa bayani mai gamsarwa da kuma kawo hanyoyi da dabaru da za a bi, ko kuma wance idan aka bi su za a samu damar daƙile wannan annoba, wanda daga cikinsu yana daga cikin waɗanda suka fito fili, wato su ne killace babban birnin tarayyar Najeriya Abuja da kuma babbar cibiyar kasuwanci ta ƙasa wato Lagos, aka kuma hada da jihar Ogun dan abin ya samu tagomashi a can kudu. Na san ka bi jawabin nan na shugaban ƙasa dalla-dalla, ko akwai wata hikima cikin yin haka a ganin ka, tunda na san kana bibiyar waɗannan al'amura?
Eh, dama ai duk inda aka samu irin wannan matsalar coronavirus, dama ana buƙatar shugaban ƙasa ya zo ya yi bayani ma 'yan ƙasa halin da ake ciki, saboda shi ne ya san komai da komai, yake da duk wani bayani da kuma sanin duk abin da ake ciki, tunda kowa zai koma gabansa ne da ministoci na kiwon lafiya, shi suke ma bayani, su je su gan shi su yi masa bayani. To kaga wannan jawabin da ya kwantar mutane hankali, kuma mutane sun gamsu, kuma ya nuna mutane cewa gwamnati tana sanar da abin da ake ciki, kuma tana iya kokarinta na neman ta magance abin. Shi yasa ga bayani ya ce kuma yake neman mutane cewa kowa ya bada haɗin kai don a cimma burin samun shawo kan wannan COVID-19, wato coronavirus. To shi yasa kaga ya kira ya faffaɗi abubuwa, ya ce mutane killace, kowa ma ya koma gidansa ya zauna, maganan aiki ma a dakatar da shi tukun, saboda sai an samu lafiya za a iya zuwa aiki. To kada abin ya shigo, kuma ka san ciwon, saboda irin tsarin ciwon, sai in ba haɗu ba ba za ta samu ba ta yaɗu. Dole ne sai ya zama na cewa shi yasa ka ga ya zo ya bayani, kuma bayanin ta yi amfani sosai, kowa ya gamsu, kuma an san gwamnati da gaske. Kuma a lokacin ma ka ga ya ba ya yi bayani akan irin umarni da ya bayar wajen taimakawa tallafin da za ma mutanen ƙasa, talaka da wanda ba su da yanzu za su.
To da ka kawo batun tallafi, shi ya kawo mu ga wannan nukuda ta cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari daga dukkanin wato ma'aikatu na gwamnati da hukumomi na gwamnati da ya kamata a ce sun tallafa a wannan karan sun yi yunkuri, kuma a zahiri sun an ba da tallafi din. Sannan kuma a cikin haka aka umarci jama'a da su kwantar da hankalinsu su zauna a gidaje. Amma kamar yadda ku 'yan siyasa kuka sani, Malam Bala Usman, sau da yawa Najeriya ƙasa ce da za ka iya fassara ta da idan dambu ya yawa bai jin mai. Kamar waɗannan tallafe-tallafe da aka bayar, misali daga ma'aikatan nan ta jin kai da walwalar jama'a Sadiya Umar Faruk take jagoranta, da kuma wato irin su ƙungiyar ba tallafi ta gaggawa irin su NEMA da sauransu, akwai irin waɗannan hukumomi da yawa a ƙasar nan. Sannan kuma da irin waɗannan abubuwa in suka taso, tunda yanzu batun da ake batu ne na a gudu tare a tsira tare, annoba ce, babu zancen jam'iyya, babu zancen gwamnatin PDP ko zancen gwamnatin APC, matsala ce ta kacokanta 'yan ƙasa. Kamar ku a ɓangaren ku, ɓangaren jam'iyya, wata irin dabara kuka yi amfani da ita, tunda kuna shiga lungu-lungu, sako-sako, wajen isar da wannan sako na tallafi na shugaba Muhammadu Buhari?
Ita gwamnati da jam'iyya tana da tafiyar da aikin gwamnati a bambance, ba tare suke aiki ba. Ita gwamnati da kai magana kamar a ƙarƙashin ministry na Sadiya Umar Faruk, wanda kai magana, wanda ita ce dama take da nauyin wannan, da kuma minista na lafiya na ƙasa, ministocin guda biyu su ne duk wannan abin ya rataye a wuyansu. Kuma su ne, tunda abubuwan nan kaga su ne yake kansu, su ne kuma suka tsara yadda za su. To ba wai wannan tsarin ba wai akwai jam'iyya a ciki ba, magana ce ta gwamnati suka tsara. To amma kuma a ita har yanzu magana da na san sun yi zama da majalisa, wanda makamanta ba wannan zaman su ma majalisa sun nuna rashin kamar an samu rashin jituwa wajen tsarin da aka ba aka rabar da kayan, wanda kuma na tabbata yanzu za su zauna za su yi sabon tsari, wanda suka ce suna so su shiga cikin tsari.
Wato kaga siyasa kenan, za ta 'yan siyasa za su shigo, 'yan majalisu za su shigo.
To amma kuma a wannan hali, Malam Bala, ban tare numfashin kamar a gudu tare a tsira tare, wanda gaba ɗaya haɗin kai ake buƙata daga dukkan ɗan ƙasa, tun daga talakan ƙauye har zuwa ofishin shugaban ƙasa. Ya za a yi shin 'yan ƙasa za su fahimci cewa har a ce wai siyasa ta shigo, ko wani ya ce akwai wani kaso da ba nashi ba, ko wani ya ce an tare masa, maimakon in ma an samu kuskuren a ganganta a rufe, a yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata?
Eh, to ai shine maganar da muke yanzu, shi yasa muke ba da shawara cewa idan aka tashi yin irin wannan harka ta raban, dole a yi gangamu gaba ɗaya. Kamar yanzu lokacin da aka tattaba aka kaddamar da shi a Kwali, ya kamata a ce da dan majalisa na sanata na Abuja da 'yan majalisu na, tun da Abuja ba ta da dan majalisar jiha, sai a ce su duka sun taru. Sannan kuma ƙungiyoyin ƙasa irin su Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran mutane ya kamata su ma su sani za a yi, saboda abubuwan nan lokacin da aka yi wannan abubuwan, yawancin mutane ma ba sani ba, ba san an je, saboda ana ta yin abubuwan da gaggawa ne.
Amma baka ganin saboda kasancewar annoba ce shi sa al'adar da aka saba gani na irin wayannan tarurrukan da ba da taimako a baya, za ga akwai tsari, wanda kuma annoba idan ta shigo ƙasa gigita al'umma take, ta gigita kusan da tsarin ma da ta samu a ciki? Tunda mun ga haka misali a America, ƙasar ta kowace ƙasa ƙarfi a duniya, da ka kalli shugaba Trump za ga alamar gigita da firgici a tattare da shi saboda halin da ya tsinci kansa a ciki.
Eh, wannan haka ne, amma kuma ka san yanzu akwai waya da sauran abubuwa, bayani za ka yi ma mutane su sani. Shi yasa ka ga wani, saboda idan an tafi raba, amma sun yi iya ƙoƙarin su a gurin sun rarrabar dama. Kuma ka manta kuma ƙasar na wajen mutane miliyan 200 ne, ba zai yiwu kuma talakan sun fi yawa, so ba zai yiwu idan aka je jiha aka ce an raba mutane 40,000, wai sai ka ɗauka cewa duk wani talakan gari zai samu. Iya dai wanda aka samu sai a bashi. So a dai ana da iya ƙoƙari, gwamnati tana iya abin da za ta yi, amma ya kamata da ta ƙara wajen ƙoƙari wajen fahimtar da mutane, mutane kuma su san me ake ciki.
To Malam Bala Usman, ina aka kwana game da wato kwamitin shugaban ƙasa na PTF COVID-19 da aka kafa kuma wanda sakataren gwamnatin tarayya yake jagorantarsa? A mahangar ku ta 'yan siyasa da a matsayin kan kuma ɗan ƙasa mai bibiya al'amuran yau da kullum, ya kake ganin tasirin wannan kwamiti da kuma irin ayyukansa?
Eh, gwamnati tana iya ƙoƙarinta, kullum tana bayani da 'yan jaridu, tana makasa bayani halin da ake ciki, amma ya kamata a ƙara. Dalili da yake cewa haka shine, kaga kamar yanzu wajen gwaje-gwaje da ake cewa wata abin da ake kira laboratory, ya kamata a cewar haka mun ƙara, muna gwaje-gwaje, muna da wajen 50 a ƙasar nan, amma yanzu haka ga ba mu kai haka ba. Kuma wannan abubuwan na ta tasowa, kuma ya kamata a ce daga cikin wannan sati biyun yadda suka ce, ka san bayanin da suka yi farko, suka ce suna neman wajen mutane 6,000 za su gwada su a irin lissafinsu na waɗanda suka wannan ya haɗu da wani, ya hira da wani, wancan ya hira da wani da ya shigo, wannan mai ciwon ya sada da wannan, ya zauna da wannan, ya hira da wannan, ya haɗu da wani. To kaga har yanzu mu ba su ba sa mana bayani su ce yau mun gwada mutane kimanin namba kaza.
Idan na fahimce ka, kamar kana gaya mun cewa babu wato ainihin cikakkun bayanai da za su gamsar da 'yan ƙasa da suke fitowa daga ɓangaren wannan kwamiti.
Eh, gaskiya babu, saboda kaga kamar wannan tambayar da nema yanzu, kai a matsayinka na ɗan jarida ba wanda kai kafi na ma daman samun labari, yanzu na tambaye ka ce to mutane nawa aka gwada yau, to kaga kai ba za ka sani ba, saboda su kwamiti ba su yi ba bayani ba. Ya kamata a haka su ce to a cikin mutane 6,000 nan mun samu mun gwada mutane 2,000, a cikin 2,000 nan muka samu 300 nan a'a ba su ba ne, a'a a cikin wa'insu sabon mutane ne da muka tarar da su, koya muka samu ka kai ga to wannan duk bayanin. To rashin wannan bayanin gaskiya yana ta mana mu.
To ai kamar yadda masana suke cewa, Malam Bala Usman, akwai matsala ta ƙididdiga wanda tun kafin zuwan wannan annoba Najeriya take fama da ita, wanda ku kanku in ka kula a siyasance wani lokaci kukan ci karo da irin waɗannan matsaloli, rashin ƙididdiga. Duk mutumin da kake so ko kuma ce gungu na jama'a ko abin da sauransu kake so ka samo shi, ana cin wahala da kwakwa kafin a ce an zakulo, saboda batun ƙididdiga kusan akwai naƙasu sosai a cikinsa a tsarin yadda al'amuran suke.
To ai shi yasa muke magana, kaga a wannan tsari shi yasa muka ce ko ya kamata ya kawo gudunmawarsa, kaman jami'an tsaro yanzu, musamman 'yan sanda wanda suke da na'ura da za su iya gano mutum da inda yake ta namban wayansa da sauran abubuwa, ya kamata a ce suna cikin wannan kwamitin. Amma duk ganin da nake ni ban ga wani, bana ganin su, ban ga an ce inspector general na ɗan sanda yana ciki ba, wanda ya kamata a ce shi ma yana kwamiti din.
Director General na State Security Service, wato masu fararen kaya, 'yan sanda, ya kamata suna ciki, su da su ne za su iya gano mutum ina yake, ina yake zama da sauran abubuwa. Tunda ma mutum ya zo ya yi laifi irin na sata, na kisa, ya ɓuya, su za su bi diddigi har su samu shi. Ya kamata a ce suna ciki. Su ma kuma ya kamata su kuma 'yan sandan ma yanzu da suke kan hanya, za ka je kana ta yawo da su, za ga su ma ba su da wani abubuwa a hannunsu da ya kamata na kariya, saboda su ne ma in aka yi laifin ma mutum ya ƙi zuwa, su za su je su ɗauko shi. Su ma kansu ba gwada su ba su.
To kana nufin bayan uniform da suke sanye da shi, wannan rigar sarki, kamata a musu kuma ta corona, saboda ko da akwai wanda ake zargi musu ake ganin kamar yana shi ya ƙi zuwa ya tarnaki.
Da ake sawa na yanzu saboda na kariya, wannan ka tafi leda ne, kana sa ruwa kana wanke shi, ana sa masa abin zai fita, chemical za a wanke shi, sai ka fito da shi washe gari. To dan kai kanka abin da muke gudu, kar ka zo da uniform ka daɗe akan bakin hanya, kowa yana zuwa, har da mai ciwon ya zo ku gaisa da shi, kai masa tambayoyi, maka tambayoyi, ba komai a bakin su. Daga nan, daga gida na tuko har na zo nan duka na ga. To ga kuma ni kuma ya tambaye su, na ce to ku ya ake ci? Sai ka ce masu ba an dai ce za a kawo masu kaya, amma ba wai an ba su. Ya kamata su ma a ba su kuɗi musamman wanda za su siya kayayyakin da suke buƙata na yin wannan aikin. To shi yasa muke kiran gwamnati da mu namu dama kullun shawara ne, tunda ba mu ya kamata shugaban kasa ya duba wannan, ya kira inspector general na 'yan sanda, ya tambaye shi bukatan me kake buƙata. Kamar yanzu ne in baka misali, a ce an yi fada a wannan yanayin da ake ciki, su mutane biyu sai suka taɓa wajen 'yan sanda. Na farko zai shigo, baka san ko yana da lafiya ko bai da shi ba, zai zo ya tare da ɗan sanda akan kanta, ba baka san ko ɗan sanda yana da lafiya ko bai da lafiya, har a ce mutum da ya yi laifi har za a kulle shi.
Wato in na fahimce ka dai, ba ma 'yan sanda ba, ka cokan duk wasu bangaro na jami'ai na tsaro a ƙasar nan, kamata ya a ce an shigar da su kenan cikin wannan kwamiti na shugaban ƙasa.
Sosai, saboda menene? Ai ana magana ma'amala ne. Shi ciwon yana yaɗuwa ne ta bisa ma'amala na ɗan adam da ɗan adam.
Bata san ba ta da
Ba ta da ba ruwanta da kowa. Kawai kowa in ta haɗin ka, in dai mai shi ya haɗu da kai muka yi ma'amala, za ka iya kama, tun zai iya faisa ma ciwon. To shi yasa ka ga muke ci magana cewa to duk wanda zai fito, kuma yanzu an ce kowa ya koma gidansa, wanda suka rage kan hanya yan sanda ne. To me yasa su ba za a tsaya? Na ganin su ma su samu abubuwan da za su kare kansu, tunda su ma tana iya kama su, su ma kuma suna iya yada ma wasu 'yan sandan nasu. Tun suka yada ma 'yan sanda, ta ya za daga masu laifin, ya za su kama su ba su da lafiya?
Malam Bala Usman, a matsayinka na dan siyasa wanda gwamnatin nan ta kuce ku ka kawo ta, a mahangarka ya kake ganin wannan kwamiti da shugaban kasa ya kafa? Ya kake ganin aikinsa daga fara shi zuwa yanzu? Akwai wasu abubuwa da kake ganin wanda ya kamata a ce an yi wani canji a cikinsu, ko kuma an yi wani ƙari a cikinsa, ko kuma an ɗauki wani mataki don ganin an ƙara bunƙasa wannan kwamiti inda za a taru a gudu tare a tsira tare a yaƙi cutar nan ta corona
Ba shi ne kamar bayanin da ya maka, na ce maka ya kamata a buɗe ta wannan kwamiti, a shigo da jami'an tsaro, a ba su abubuwan da suke buƙata su yi aikin da shi, wanda yanzu haka babu.
Wato dai ba su isa ba.
Tunda ni Mambobi ba su, ya kamata a ƙara. Kuma in abutuwa ba su abin da za su yi aiki, saboda in ka duba yanzu, na tabbata kai ma ka wuce ka ga 'yan sanda a bakin hanya, da uniform din suke zuwa bakin hanya suke zama. Wannan uniform din shi suke sa kullum, tun da wannan abin ya fara shi suke zuwa da shi. To kuma yanzu ciwon ma an ce yana wajen awa 7 a jikin mutum.
Dan na tuna dan sandan da zan taho yanzu yake tambaya ta ina takardar izini, dan ɗauko na baya, sai ya janye da baya. Daga can ya karanta ta, ya ce wuce, ya ce ranka daɗe, wuce.
Yawwa, to kaga shi ne magana, ya kamata ya sa abubuwa a bakin sa, ya muka ya duba da sauran abubuwa. To shine abubuwan da muke faɗa. Ya kamata duk wannan abubuwan ya kamata a duba, ba sai wannan ba sai an tsaya ana ma kwamiti bayani ba. Kowa ya kamata ya san wannan kuma ya aiki. Ya kamata su da za su je kan hanya su tsaya su tabbatar da dokan shugaban ƙasa an yi aiki da shi. Ya kamata a ce su ma a shirye suke, su ma sai an duba lafiyar. Ya kamata duk wani ɗan sanda kafin a fito da shi, ya kamata war haka shi kansa gidan 'yan sanda suna da nasu laboratory in da duk wanda za a tura ya fito bakin hanya sai an gwada shi an ga lafiyarsa, saboda kan su ma su zama su ne za su zama sanadin za su ringa yada wannan annobar. To shine abubuwan da ke to abin da muke buƙata da kawai shine kwamitin na ya kamata a buɗa shi.
To masu kallon mu da sauraron mu, da wannan bayani da Malam Bala Usman ya koro, shirin Rana Mudun Aiki ya zo tafiya hutun rabin lokaci. Shirin Rana Mudun Aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Da gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi da Gombe. Hakanan shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da Sanata Abdullahi Adamu daga jihar Nasarawa kuma Turakin Keffi yake ɗauke da nauyin kawo muku. Ni kuma mai gabatar da shirin sunana Muhammad Isiyaka Usman. Za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, za mu tattauna irin ƙalubale da ake samu sakamakon killacewa da gwamnatoci na jihohi da gwamnatin tarayya ta yi, musamman a biranen Abuja da Lagos da Ogun da kuma wato gwamnoni na arewacin ƙasar da kudancin ƙasar nan da suke ta bibiyar wato kafafun gwamnatin tarayya, su ma suke killace jihohinsu, da kuma irin halin da wato ainihin talakan talak yake tsintar kansa a ciki a cikin irin wannan, da kuma wato ainihin taimako da gwamnatocin suke tutiyar wato ba ma wato ainihin talakawa don rage raɗaɗin wato zafin killacewar. A dakace mu, muna dawowa.
Yanwa al'ummar Najeriya, cutar coronavirus wata sabuwar cuta ce wadda annobarta ta addabi duniya baki ɗaya. Don haka mu kasance masu biyayya ga matakan da gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ɗauka wajen bin matakan kariya tare da kiyaye yaduwar cutar a duk inda kake a faɗin ƙasa. Tabbatar ka zauna a gidanka, ka kuma kiyaye matakan tsafta wajen wanke hannaye akai-akai da ruwa da sabulu. Ka kuma riƙa rufe bakinka a yayin tari ko atishawa, ka kuma kiyaye shiga cunkoson jama'a. A tuntuɓi ma'aikatar lafiya idan an ga alamun cutar kamar toshewar lumfashi, kasala, zafin makogwaro, zazzaɓi mai zafi da dai sauransu. Tuna cewa cutar coronavirus ba ta da takamaiman magani, don haka kiyaye lafiya da rayuwarka da sauran al'ummar ƙasa. Wannan sako ne daga Sanata Abdullahi Adamu, Turakin Keffi, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Nasarawa ta Yamma a jihar Nasarawa.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Shirin Rana Mudun Aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa a kan wato decoder Star Times da gidajen rediyon Vision FM a faɗin Arewa. Ni kuma mai gabatar da shirin sunana Muhammad Isaka Usman. A tare da ni yau akwai Malam Bala Usman, ɗan siyasa kuma nazarci a game da akan al'amuran yau da kullum. A baya can kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun alkawarta muku cewa idan muka dawo za mu taɓa batun nan mai muhimmanci na batun killacewa da kuma batun wato cibiyoyi da aka buɗe don wato ainihin daƙile wannan cuta ta corona ta hanyar wato kai mutanen da ake zaton suna ɗauke da wannan cuta don ajiye su da killace su da musu magani idan buƙata ta kama. Malam Bala Usman, a harkan nan ta batun nan na killacewa wanda shugaban ƙasa a cikin jawabinsa ya fito ƙarara a mataki na gwamnatin tsakiya ya killace babban birnin tarayyar Najeriya Abuja da Lagos, wato cibiyar kasuwanci, da kuma jihar Ogun aka hada don abin ya tago shi da zummar nuna muhimmancin killacewar, wanda daga baya gwamnatoci na wato jam'iyyu guda biyu na ƙasar nan da sauran jam'iyyu su ma suka biyo wato sahun wannan hikima da dabara ta shugaban ƙasa, inda yau in wannan ya killace jiharsa, gobe sai wancan ya killace jiharsa. Sannan kuma killace wannan tana tafe da ƙalubale irin nata, domin idan muka ɗauki killace wannan kamar ajiye mutane ne guri ɗaya, sannan a cikin mutanen nan kasan kashi 70 da kusan biyar na wato al'ummar Najeriya wato hannu baka hannu ƙwarya ake rayuwa. Abin da yasa nake ƙoƙarin maka wannan shimfiɗa ita ce 'yan siyasa, ko kuma ce jam'iyyun siyasa, suna da matuƙar muhimmanci wajen tallafawa gwamnati wajen tabbatar da wato wannan shiri na killacewa ya kasance kamar yadda aka so ya kasance. Misali, idan kuka tashi neman tafiya neman zaɓe, ku ne 'yan siyasa kuke shiga lungu-lungu, sako-sako, don haka ku mutane suka sani kuma ku ka san mutane. A cikin wannan shine manazarta suke ganin cewa akwai wato taka rawa matuƙa da 'yan siyasa, musamman wanda suka faro ta da ƙasa, suke da shi wajen ganin an tabbatar da wannan wato doka ta killacewa. Shin ya kake ganin wannan batu na killacewa? Kana ganin akwai nasara a cikinsa? Kuma idan akwai nasara a cikinsa, ku daga ɓangaren ku na 'yan siyasa, tunda jam'iyyar ku ce ta APC take mulkin ƙasar nan, wacce gudunmuwa kuke bata kasancewa ku ne kusa da jama'a?
Jama'a, assalamu alaikum. Eh, wannan killacewan tana da muhimmanci babba, ita ce ma nasara.
Da ya sa kaga har yanzu ga ciwon ya yaɗu ba sosai. Wato wannan killacewan da shugaban ƙasa ya maza ya sa aka yi ma ƙasar jihar Lagos da birnin tarayya Abuja da kuma Ogun State wanda take makwata da Lagos. To wannan gaskiya ba ƙaramin nasara ba ne, saboda wannan shi ya sa kaga cewa yanzu ciwon nan bai yaɗu ba sosai. Saboda shi ciwon ai illar ta guda ne, yaɗuwa take, mutum ne yake ɗauka, wai zuwa kawai take ba, mutum ne zai ɗauka ya ba wani, kuma sai ana haɗuwa, ana ma'amala, ana cuɗanya, shi ne wannan ciwon yake samu ya yaɗu, ya shiga nan, ya shiga jikatun mutane sosai, ya musu illa. Kamar yadda kake faɗa, matsayin 'yan siyasa, 'yan siyasa suna iya ƙoƙarin su, jam'iyya tana yin dalili. Za ka ga cewa yawancin 'yan majalisa, baka manta ba, an rufe majalisa, kowa ya koma gidansa tun ma kafin shugaban ƙasa ya yi wannan bayanin. Suka ɗau hutun sati 2, suka koma gurare da yawa, suka ringa fahimtar da mutanensu illan wannan ciwon. Irin 'yan majalisar da 'yan majalisar wakilai, kowa ya koma garuruwan su can, abin da ake kira constituency a turance, suna ta bayani. Wasu ma makamanta za ga ana ta nuno su, suna ta bayani, suna ta bayani wa mutanen su cewa ga abin da ya kamata su. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne, kuma kowa a siyasance duka jam'iyyun, wato sun 'yan majalisun da manyan 'yan siyasan duk sun koma sun yi iya ƙoƙarin su na fahimtar da mutane, fahimtar da kan mutane akan illan wannan ciwon.
Bayan wannan batu na wayar da kan mutane da ilmantar da mutane, wanda in ka duba wato ma'aikata ta watsa labaru ta ƙasa tana iya ƙoƙarinta, sannan kuma akwai cibiya ta wayar da kan al'umma ta ƙasa, ita ma tana tata a mataki na gwamnatin tsakiya, gwamnatin federaliya kenan, da kuma gwamnatocin jihohi. Wannan ɗaya ɓangare kenan. Sannan kuma mu ɗauki ɓangaren da ƙalubalen ake ganin zai fi matuƙar wato muhimmanci da kuma wato tsauri, shine misali akwai mutane da yawa da suka fito suka zaɓi gwamnatin nan suka kawo ta, kuma Allah ya kawo wannan annoba a cikin farkon shekara ko kuma shekara ta biyu ta wato jagorancin shugaba Muhammadu Buhari, wanda ba kuma ma zancen ma jam'iyya ba ne, wannan zance ne na 'yan ƙasa baki ɗaya, wanda kashi 70 na 'yan Najeriya kusan hannu baka hannu ƙwarai ake rayuwa. Akwai tallafi da aka ware daga gwamnati mai ɗumbin yawa na kuɗaɗe da shirye-shirye da sauransu, wanda ba zan manta ba a jawabin shugaban ƙasa da ya yi bayan ya gama jawabin da kwana ɗaya aka ba da misalin tallafi na kimanin wato tan 70,000 na cimaka, aka ba da kashi 60 aka ba da shi ga araba tsakanin wato babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Lagos da jihar Ogun, kashi 10 kuma a raba daukacin sauran jihohi na ƙasa. Wannan abu ne da yake da matuƙar wahala. Ya kake ganin gwamnati ya kamata ta yi, tunda tun yanzu mutane sau da yawa idan kana bin kafofin yaɗa labarai musamman na duniya, za ga mutane suna kokawa cewa akwai yunwa, akwai wato rashin jin daɗi, mutane sun takura ƙwarai da gaske. Kuma lokaci za ka ga kamar a taimakon ma da ake tutiyar cewa taimakon da gwamnatin ta bayar sai ga ta wani ɓangare bai kai ba. Shi yasa ake ganin ma ku 'yan siyasa ya kamata a amfani da ku a wannan karan don isarwa da jama'a wannan sako ko kuma ce wannan amana da gwamnatin tarayya. Me za ka ce game da
Eh to, kamar yadda ka faɗa, gwamnati ta iya ƙoƙarin gwamnatin da lokacin da ma shugaban ƙasa ya je a cikin jawabin sa makamanta ba, ya yi wannan maganin da kai batun cewa za a ba da tallafi ma 'yan ƙasa, wanda kuma an bayar ɗin. Matsalar guda ɗaya da na wato wajen baya wajen tafiyar da aikin ne aka samu matsala, saboda ya kamata duk wannan kowane jiha da za a yi wannan aikin ya kamata a sa kwamitoci wanda za su zauna, kuma kwamitocin da yanzu da haɗa da 'yan majalisu da mutanen gari, saboda ba zai yiwu ba a ce mutum daga Abuja, kamar yadda rabon da ake yanzu ministry ta tarayya ta wato ta ba da tallafin yadda suke zuwa jihohi su je su raba kayan. To ya kamata a ce suna yi ne tare da mutanen garuruwan da wanda suka sani da wanda za su to, amma an samu da an yi iya abin da za a iya yi, amma ana buƙatar gyara ne.
To ya kake ganin dabaran nan ta ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, wato Malam Muhammadu Musa Bello, a tattaunawar da muka yi da shi lokacin da na kawo mishi tambaya da ta yi kama da irin wannan, wato ya gaya min wata dabara da kusan ni na ga wato inda za a Kamanta ta yan musamman za a yi amfani, misali idan aka ɗauki jadawali na ƙididdiga, wato a matsayin na mataki na jam'iyya, kamar shi wannan jadawali suka ɗauka na lokacin da jam'iyyar APC take neman wato ragamar jagorancin ƙasar nan, ai akwai jadawali, akwai wuraren da suka shiga, akwai mutanen da aka ware sunayensu a ɓangaren jam'iyya kenan, da kuma ɓangare na tallafi na gwamnati kamar irin su N-Power da sauran shirye-shirye na gwamnati na tallafawa talaka. Ya ce to irin waɗannan bayanai ne aka tattaro da wannan annobar ta taso suka ganganta suka yi amfani da su. Kuma idan ka duba a wannan ɓangare na tsakiyar Najeriya ƙarƙashin jagorancinsa, saƙon tabbas ya kai ga wato hannun mutanen da suke da buƙata fiye da sauran wurare da za a ce ba ya amfani da irin wannan.
Ko ina kowanne shi kamar yadda ka faɗa, irin wato ƙungiyar N-Power dama ai tana da sunayen mutane da hotunansu da lambobinsu irin wannan. To dama a yi shi kuɗin gwamnati dama ai kafin ka kashe dole sai ka yi wa'annan abubuwan. Sun yi amfani a yanda suka yi bayan suka ce kamar wanda ake ba 5,000 suka mai da shi 20,000 a yanda bayanin da suka yi. To matsalar dai ka san kamar yadda na yi ma bayani a baya cewa ƙasar wajen mutane miliyan 200 ne. Su sunayen da suke da shi a yanda su na samu labari bai kai ko miliyan 50 ba ko 60 da suke da shi a wajen. So iya abin da za su iya suke yi wanda suka samu. To amma kuma yana da amfani duka lokacin, saboda lokacin da suka yi wannan sunayen suka ɗauki zuwa yanzu wani ya mutu ma, wani ma ya fita daga talaucin tunda ya tattara kuɗi ya fara wasu kasuwancin. Ya kamata a daɗa duba wannan suna a shigar da wasu sabon mutane. Wani ma lokacin da aka fara wannan abin bai ballaga ba, amma yanzu ya ballaga bayan shekara 4 da ya kamata ya shiga a ce a shi ma an bashi wannan tallafin. To duk shi wannan abubuwan da ke so, wani kuma lokacin yana da shi yanzu ma bayi da shi a cikin wannan shekarun. To shi yasa kaga dole ne a duba wannan sunayen a ƙara da waɗansu sunayen da ya kamata a cikin halin da ake ci, saboda kowa ya samu. Amma ya kuma zama ce an wayar da mutane kai, an masa bayani, mutane kuma sun san za a zo kuma za a yi rabon, kuma ina ne za a yi rabon. Kuma mu da mun fi so a ce ana amfani da banki ne, tunda kaga kuɗin gwamnati ba zai yi kawai mutum ya ɗauko ba ya zo bakin titi ya tsaya ya ringa rabarwa.
To kawo batun banki, sai wato wannan batu na wato mutane da suke da ɗan ilimi, ko da a ce primary school ce mutum yayi, da kuma waɗanda kwata-kwata ma ba su yi ba. Yanzu misali idan ka kawo batun banki, inda ƙalubalen yake shine Najeriya ƙasa ɗaya ce, sannan daga kudancinta har arewacinta mutane dama ɗaya suke da ita, dukkansu suna da dama ta 'yan ƙasa. Sannan kuma gwamnatin nan ta kowa da kowa ce, musamman gwamnatin nan ta tarayya. Sannan kowa ya san idan muka ɗauki ƙididdiga muka zuba akan wato a gaban muka duba, za ka ga cewa wato kudancin ƙasar nan ya ɗan yi ma arewacin ƙasar nan fintinkau ta wajen ɓangaren ilimin zamani da wayewar kai. Saboda haka idan ka ɗauko batun banki, da yawa akwai manya-manyan 'yan kasuwa da suke ta'amuli da kuɗi, hamshakan kuɗi kusan a ce a biliyoyi. Kowa a sane take a arewacin ƙasar nan ba ma sa kai kuɗin su banki, kuma shekara aru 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 wasu su 'yan koli ne. To kaga wannan mataki na kasuwanci kenan. Balle ka ce kana magana talakan ƙayau da yake ƙauye, wanda wani ma zaka samu bai taɓa riƙe 5,000 tasa ba ko 10,000, wanda akwai su da yawa. Idan ka kawo batun banki, to kamar ka takaita abin ga yawanci ko kuma cin gajiyar wannan abin ga wato kudancin ƙasar nan ne. Shi yasa ake ganin to a cikin wannan hali da ake ciki, tunda kamar layi ne aka raba biyu, wayannan idan zaka iya tallafawa da banki za su fi amfana, wayannan ka kawo zancen banki ba za su amfana ba.
In baka manta ba, harkar banki ya ci gaba. Yanzu akwai mutane musamman wanda banki ta ɗauki aiki, iya aikinsu shine kawai su tafi su samu talaka wanda bai iya rubutu ba, su buɗe masa account, su ɗauki hoton su rubuta sunan sa, nuna masa da zai sami. Shine in ba su kawo wannan ba, suka fita suka daba suka suna ana iya sallamar su. So wannan ya riga ya wuce. Yanzu wannan ana yi buɗe bank account yanzu ko a wayan ka ma ko wani ka samu ma sai buɗa ma.
Malam Bala, duk batun wayan nan da kake magana, akwai mutanen da a har yanzu wayan nan da ka gani daga kirgen nan daga 1 zuwa 0 nan na ƙarshe, da yawa mutane musamman a arewacin Najeriya ba su santa ba. Sannan kar ka mance ɗan adam ne, duk yadda ka je ka dawo yana buƙatar wannan tallafi.
Eh, na yi ni bayanin nake ba ai na magana na ce shi kaman harkar da ake magana shine saboda zaka duba kaman ana maganan cewa an a kwana 2 suka ce sun raba mutum miliyan 2.600 kuɗi.
Wanda kaga abu ne wannan mai wuya a ce wai a
Ko da kana ganin mutum miliyan 2 nan da dubu ɗari shida nan, misali, in aka ce suna da asusun ajiya ta banki, ba a iya yi kuma dama misali a ce akwai su dama.
Yawwa, to kaga idan A'a, dama abin da nake faɗa, nace kaga kamar shi yasa nake faɗa ma, nace kaga kamar wannan mutum ne biyu da shi, kaga wannan ta banki suka samu. To amma in aka zo aka ce za a yi rabon kuɗi, a ce an tara a waje ɗaya za a yi rabon kuɗi, kuma ya za a yi ma ka samu ka san waye ya kamata ka ba kuɗin nan?
Akwai dai wuya da kamar
Ya da wuya. To saboda zuwa za ka yi mutane su zo su taru, wani bulayi, wani ma baya bukatan kuɗin zai bulayi ya karɓi kuɗin tunda ba sanin sa kai ba. To shi yasa muka ce ya kamata a kawo wani tsari na sa kwamitoci za su je su yi bincike su samo wa'annan tsatsamo mutanen nan. Wani ma a cikin ƙauye ba a cikin birni yake ba. Irin su sai ake buƙata a kai su, a samu masu unguwanni sun san wane da wane da ta yi da wanda za su taimaka, da 'yan gari da suke gari, don samu waɗanda ba su da shi in su san wane, sun san sunan san wani ma ya zo da sunan wani ma za su gane. To abin da yana bukatan aiki gaskiya, ba ƙaramin aiki ba, aiki ba, amma dai suna iya ƙoƙarin su gwamnati, kuma ba abin da za mu ce musu sai ko mu ce su kara, amma su duba wayannan abubuwan da muke ta bayani na kan cewa ya kamata su san su yi aiki da 'yan gari. Matsalar da ake samun, yawancin mutane 'yan garin in an je za su ringa magana cewa su ba su san ma ana yi ba. To wannan shi yana tada hankali. Kaga shi kuma shugaban kasa yana so ne a ce an taba talaka. To shi za muke ba ita Sadiya Umar Faruk shawara cewa ta ƙara tsarin, ta daɗa buɗa da tsarin rabon kuɗin, saboda mutane su samu su shigo sosai.
Kamar a shigo kuma da wasu ƙungiyoyi kenan da duk waɗanda
Yawa, saboda mutane da yawa suna maganin cewa ba su ma san lokacin da ake rabon kuɗin ba, ba san suwa suke rabon kuɗin ba, ba san ma suwa ake ba kuɗin ba, wani tsari ne, suwa ya kamata a ba kuɗin, suwa bai kamata a ba su ba. Ya kamata su talaka su sani, su da kowa ya san shirin da zai kafin ya fito da gida wajen neman samun tallafin. To shine dai shawarar da muke so mu a tun da abu ne na mutane, dole ne a buɗe da kwamiti a sa mutane da za su faɗa, kuma a san su waye irin waɗannan mutanen da ya kamata su amfana wannan kuɗin.
To Malam Bala Usman, sai batu na biyu wanda al'amura ne guda biyu suke tafiya tare da juna kuma baka iya raba su da juna, wato cibiyoyi na killace mutane da kuma ɗakunan gwaji da ake ta wato ainihin shawartar gwamnati har ma da masu hannu da shuni da su yunkura a taimaka a ganganda a samu isassun wato ɗakunan gwaji da kuma wato cibiyoyi na killace mutane. Abinda nake sai sa na kawo wannan shine ina so in tambaya ne in ji shin ya kake kallon wato waɗannan ɓangarora wannan, musamman mu fara da batun cibiyoyi na killace marasa lafiya ko kuma wanda ake ganin suna ɗauke da ƙwayoyin cutar nan. Shin kana ganin yadda ake tafiyar da su yayi daidai, kuma irin ƙoƙarin da gwamnati take yi dangane da hakan yayi, ko akwai wasu al'amura da kake ganin ya kamata a ƙara?
Eh to, mu wato tsarin killace mutane a irin wannan lokacin annoban yana da muhimmanci sosai. Kuma amma abin da muke kira ita gwamnati, ita musamman gwamnatin tarayya, wato kwamiti na Boss Mustapha, ya kamata ta ringa zuwa tana zagayawa wa'annan guraren, tana ganin ya a wani hali wa'annan mutanen. Mutum bai da lafiya ya kamata a ce yana da guri ne inda zai samu ya samu kwanciyar hankali, ya samu ci da sha isasshe, da kuma ya samu lura.
Da ka kawo batun ci da sha isasshe ɗin nan, sai ya kawo mu ga batun wasu rahotanni da suke fitowa da ba a tabbatar da su ba, to amma kuma ba za a jefar da su ba, da suke cewa da yawa daga cikin mutanen da aka killace sun wai suna korafin cewa akwai matsaloli na cimaka, ko kuma a ce ruwan sha, ko kuma dai wani dan kunci da bai kamata a ce a cikin halin da suke ciki sun tsinci kansu a irin wannan yanayi ba.
Wannan rubutun akwai su sosai, suna da dimbin yawa irin wa'annan rubutun na cewa mutane ba su samu da aka killace ba, ba duba ba lura da su sosai. Shi yasa muke kiran gwamnati cewa ya kamata ta bai da hankali wajen.
Wato idan har hakan ne.
Idan ma har hakan ne, sai su mai da hankalin su ci gaba da duba mutanen, suna zuwa suna bi suna turawa, ana ganin halin da suke ciki, ana nuna. Kuma 'yan jarida ya kamata ku ziyarci wannan guraren, ku ɗauki hotuna a nan gurin, ku yi ta ku yi zauna da wannan mutanen, ku yi bayanai da su, kusan halin da suke ci da kuma abubuwan da suke buƙata, saboda a samu a ga yadda za a maganta wayannan, za a irin tsarin da za a idan A ga wannan abubuwan an gyara wannan tsarukan na wajen guraren, saboda wanda ka fito da shi daga gidansa ka kawo shi wani guri ka ajiye shi, ka fitar da shi daga ce iyalansa, to kaga ya kamata dai ka lura da shi sosai.
To yanzu sai mu ɗauki batu na ɗakunan gwaje-gwaje, wanda yawanci idan muka duba muka ɗauki ƙididdiga za mu ga akwai su ɗin, kuma gwamnati tana ƙoƙarin ta kawo a ƙara gina sabbi da sauransu dangane da halin da aka tsinci kai a ciki, tun da yanzu yawancin ɗakunan gwaje-gwajen idan ka ɗauki ɓangaren fuskar lafiya za ka ga kamar wato kudancin ƙasar nan ya fi ɗan dama-dama fiye da arewacin ƙasar nan, musamman aran arewa. To akan haka ne ma ake ta kira ga masu hannu da shuni da duk ma wani wanda yake da wato iko da kuma aniya da ya taimaka a ga an ƙara samun wato waɗannan ɗakuna na gwaje-gwaje. Ya kake ga kallon al'amarin misali, shin yadda ake cewa ba su isan ba, ba su isan ba, kuma akwai buƙatar ƙari?
Eh, gaskiya ba su isa ba, saboda in ka duba a ƙasar yanzu ana magana muna wajen mutum kimali mutum wajen miliyan 200 muke ake tunani. Ba zai yiwu ba a ce wai yanzu haka duk maganar da muke ba kai muna da wajen gwaji 50 ba a ƙasar gaba ɗaya. Kuma ciwon nan ci yake kullum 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 kullum, sai an samu mutane suna ta zuwa, karuwa ke.
An kai kusan 300 da
To kaga 305. To ya ga ya kamata a ce yanzu an ƙara wannan guraren sosai. Shi ya kamata gwamnati ta mai da hankali wajen sai a saboda ciwo a yi ba ka sanin abin da yake damun mutum dan adam sosai, sai an gwada shi a kuma inda ya kamata a ɗakin gwajin don a tabbatar da irin ciwon da yake damunsa. To shi yasa ga kamar irin labarin da muka samu a Daura, ai abin da yasa aka samu matsala tun farko, shi likitan ma ba gwada shi ba, sai da aka zo wani asibiti nan na sojojin sama, shi suka ɗau jininsa, su ma kansu sai suka turo shi Abuja, sai da aka gwada kafin ma a dawo da gwajin ya riga ya rasu, amma binne shi mutane sun masa wanka an yi abubuwa. To kaga wannan abubuwa ne da ya kamata gwamnati duba sosai, a ci gaba da nema a sa musamman kwamiti wanda aikinsu ne kawai wannan cikin wannan lokacin nan a samu karuwarsa. Ya kamata a ce yanzu haka a ƙasar nan muna da guda 200 zuwa 300 Akalla.
akalla. Cikin irin wannan hali da
a halin da aka tsinci kansa, wanda yau an kawo jini aka bayar ba sai ya jira ba, ana kawo shi za a sa shi cikin na'ura a gwada shi, nan da kwanaki ya fito. Amma yanzu sai ga an ba da jini yanzu sai sati ɗaya, sati biyu kafin a san ma me ya aka samu, ma me yake dama mutum, ko ciwon ne ko ba ciwon ba ne. To kaga wannan ba daidai ba ne. To wannan kaga ya kamata gaskiya gwamnati a shugaban kasa musamman ya kamata ya ɗauki wannan abubuwan da muhimmanci sosai, ya tabbatar an ƙara wajejen gwaje-gwajen nan.
To Malam Bala Usman, ga shi ka koro bayani kuma ga shirin na Rana Mudun Aiki ya taho ƙarshe. Wani jawabi za ka yi a taƙaice, wani sako za ka miƙa wa 'yan ƙasa da 'yan jam'iyyar ka ta APC da kuma ɓangaren zattaswa ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari a cikin irin wannan yanayi mai tsauri da aka tsinci kai?
To bayanin da zan shine da ina kira 'yan ƙasa da wannan dokoki da aka sa na mutane su daina yawo, su zauna a gida, a zauna a yaƙuri. Wanda magana wanke hannu, mutane su ringa wanke hannu kowane lokaci mutum ya tsinci kansa ya wanke hannu. Kuma duk yadda za ka yi ka samu da irin wannan uka duba za ku ga irin abin da na zo da shi da takunkumi na rufe baki. Kowa ma da zai yanzu da na gama bayani kaga zan abin nan zan rufe baki na da inda zan je, to saboda ciwon na bin iska. Sannan kuma akwai abin da ake kira hand sanitizer, ban san da ya zan kira shi da Hausa ba. Shi ma ya kamata kowa yana da shi. Yanzu haka ina da shi a mota na. To ma magani ne dai ne na wanke hannu. Yawwa, to tun da kashe cuta yake, shi ma na wanke hannu duk lokacin ya zama kana da shi. Ni ma yanzu ina da shi a mota, ina shiga yanzu zan sa hannu. Kuma maganan gashe-gashe da rungume-rungume da wasanni da aka saba yi a daidai yanzu, kuma ka ranga ba mutum mita 1 dai ko 2 in za ku yi bayani kamar yadda muke yanzu. Ba wai ka jawo mutum yawa, ba wai ka jawo mutum kusa da kai ka riƙe shi kuna ta bayani ba, kuna wasa. Shakan gwamnati kuma abin da yake fa za ka su lura kan abu biyu zuwa uku. Maganan da muka yi shine guda ɗaya, maganan wajen gwaje-gwajen nan ya kamata a ce kalla yanzu muna da wajen 350, saboda mu mutane ne wajen miliyan 200, ko ina ya kamata ya akwai. Kuma ya zama maganan gwaje-gwajen nan baya ɗaukar lokaci, a rage ya zama cewa yau in aka kai yau gobe an samu result in abin da yake damun mutum. Sannan na uku, a area tallafi, wannan kuma za mu zo kan wato minista tallafi wata Sadiya Umar Faruk, Ya kamata ta buɗe da wannan aikin nata na raba kuɗin, kuma ta sa mutane da suka san mutane wanda suke buƙata a masa wannan tallafin, kuma a tabbatar cewa tallafin na ya kai ga mutane. A sa 'yan majalisu na ƙasa da wanda suke ba za su nemi ƙuri'un mutane gobe, wanda suke da kyakkyawan mu'amala da mutane, ya zama su ne za su yi rabon wannan kayan, saboda wani za a iya bashi ya tafi da kaya. Kaga kamar ƙasar jihar Adamawa yanzu rigima ake tsakanin gwamnati da 'yan jam'iyyar APC, sun ce a wajen mota 27 ya bata. To kaga araban, to kaga saboda ba wani kwamitoci da aka sa sosai. To kaga wannan dai ba mu tabbatar ba da, amma abin da muke ji, muke jita jita da muke ji. To kaga kuma wannan irin labarka yana nan da to da Allah ta tabbata an tabbatar an tsaya an yi aikin nan tsakani da Allah. Mutane da aka sa wanda kuma aka daura kan wannan aikin, Allah ya sa su iya riƙe amanar mutane, saboda amana ne wannan babba. Mutane suna cikin tashin hankali, ana cikin lokacin annoba, suna buƙatar tallafi. Allah kuma ya sa mutane da ƙasa, jam'iyya, gwamnatin tarayya kuma ta ci gaba da bada wannan tallafin.
To masu kallonmu da sauraronmu, da wannan jawabi mai ratsa jiki na Alhaji Bala Usman, matashi a jam'iyyar APC sannan kuma manazarci a al'amuran yau da kullum, shirin Rana Mudun Aiki ya zo ƙarshe. A madadin babban bakon namu, wato Alhaji Bala Usman, da kuma injiniyoyinmu da suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya kammala, a madadin wanda ya ɗauki nauyin wannan kawo muku wannan shiri, wato Sanata Abdullahi Adamu Turakin Kefi, ni da na shirya shirin na gabatar da shirin, Muhammad Isiyaka Usman, nake muku wato ainihin sallama, sai ranar Laraba ta gaba idan Allah ya kai mu. A kasance tare da mu.